إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. نعم.
ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا، أولئك يعرضون على ربهم ويقول الأشهاد هؤلاء الذين كذبوا على ربهم، ألا لعنة الله على الظالمين.
الذين.
الذين يصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا وهم بالآخرة هم كافرون. أولئك لم يكونوا معجزين في الأرض وما كان لهم من دون الله من أولياء يضاعف لهم العذاب. ما كانوا يستطيعون السمع وما كانوا يبصرون.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake cewa wa man azlamu mimman iftara ala Allahi kadhiba. Ai babu wani mafi zalunci daga wanda yake ƙirƙirar ƙarya yake raba ta ga Ubangiji, babu wanda ya kai wannan zalunci ta hanyar danganta abokin shi tarayya zuwa ga Ubangiji, ko kuma mutum ya ɗauki ɗa wato ya dangana shi ga Allah. To wannan babu wanda ya fi wannan zalunci irin yadda su mushrikai suke yi da sauran Ahlul kitabi da kafirai. Ula'ika yu'raduna ala rabbihim, wa'annan ana bujuro da su ga ubangijinsu yawmal qiyamati, a ranar alqiyama. Wa yaqulu al ashhadu, masu shaida suna cewa su ne mala'iku, wato ha'ula allazina kazabu ala rabbihim, wa'annan su ne wanda suke yin ƙarya ga ubangijinsu. Ala na'am, la'anatullahi ala zalimi, tsinuwar Allah ta tabbata ga su wa'annan azzalimai, su ne kafirai. Allazina yasudduna an sabilillah, wannan da suke tsarewa ga barin addinin musulunci, aikinsu kenan duk inda suka ga wani abu na musulunci to shine yaƙin su, kafirai kenan. Kuma tun daga farkon wannan al'umma zuwa yau zaka ga haka kafirai suke. Babban abin da yake damun su shine tsare mutane ga barin musulunci. Wayabguna ha'i waja, wato suna neman wato karkatarwa wato daga tafarkin Allah. Abin da suke nufi ga wannan wato shine karkata, suna karkatarwa ga barin tafarkin Allah. Wahum bil akhirati hum kafirun, su kuma bacin haka ga su kuma sun kasance sun kafirce da rana alkiyama. Ula'ika.
أولئك الذين خسروا أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون.
Annahum.
لا جرم أنهم في الآخرة هم الأخسرون.
Ula'ika lam yakunu mu'jizina fil ard, wa'annan ai ba su zamo suna gagarar Ubangiji ba, ba za su tsere wa Allah ba fil ard a nan duniya. Wa ma kana lahum min dunillahi min awliya'a, kuma ba su da wasu majibanta, su ne ansaran mataimaka wanda za su tsare su gabarin azabar Allah, in dai ba Allah ba su da mataimakan da za su tsare su. Yudha'af lahul azab, za a ruɓanya musu azaba. Saboda me za a ruɓanya musu azaba? Bi idlalihim gayrahum, saboda ɓatarwarsu, ga su sun ɓace, kuma sun batar da waninsu. Shi yasa yana daga cikin haɗari, babban haɗari, mutum ya al'adanta wata hanya ta ɓata wanda zai zazuga a kanta. Yawa, shi yasa kaga can hadisi shugaba sallallahu alaihi wasallam yake cewa man sanna sunnatan hasanatan fil Islami falahu ajruha wa ajru man amila biha. Yawa, wa man sanna sunnatan sayyi'atan shi ma falahu wuzruha wa wuzru man amila biha. Duk wanda ya al'adanta ya kawo wani abu mai alkhairi, jama'a suka bi shi akan wannan abun, to duk wanda ya wannan abun, kai da ka sunnanta wannan abun mai kyau, Allah zai ta baka alherin wannan abun daga nan har ila yawmil qiyamati, ba tare da an tauye musu a cikin ayyukansu ba. Haka shi ma wanda ya zo da mummunan aiki, ka zo ka al'adanta wani mummunan aiki wanda za ka ja jama'a a kansa, jama'a duk su bi ka, to mutum yana lahira ana kai masa gaisuwar wannan laifin. Kaga mutum yana lahira, maimakon ya dinga samun addu'a, zunubinsa ne yake karuwa. Shi yasa mu kiyaye wajen al'adanta abun mummunan abu. Yawwa, ita ce bid'a kenan, abin da Allah bai yarda da shi ba, manzon Allah bai yarda da shi ba, al'umma musulmi ba su yarda da wannan abu ba, kai kuma ka ajiye wa al'umma, al'umma su tafi akan wannan abun. Duk abin da mutum zai to ya ajiye gaskiya. Na'am, ma kanu yastati'una sam'a, su ai ba su zamo suna iya jin gaskiya ba, ji wanda yake na tadabburi, ji na hankali, ba sa iya jin gaskiya. Wa ma kanu yubsirun, haka ita ma kuma gaskiyar ba sa iya ganin ta. Yawa, amma gani wanda irin gani da ake so, gani na haƙiƙa. Lifarad karahatihim lahu ka annahum lan yastati'u zalika ulaika alladhina khasiru anfusahum. Wayannan su ne wanda suka taɓar ga kawunansu, limasirihim ilan nari, saboda matafiyarsu za ta koma ne zuwa wuta wadda za su dawwama a cikinta. Wa dalla anhum ma kanu yaftarun, abin da suka zama suna ƙirƙirarsa ga Ubangiji na abokin tarayya da suke raba wa Allah, dalla anhum, wannan ya ɓace musu. In alkiyama ta zo, duk abin da suke raba shi da Allah da abin da suke tarayya shi da Ubangiji zai faku gare su ga baki ɗaya, ba za su gan shi ba. La jarama annahum fil akhirati humul akhsarun, tabbas su wa'annan a lahira za su kasance su ne hasararru, su ne mafiya hasara. Na'am, innal ladzina amanu.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأخبتوا إلى ربهم أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.
Innal ladzina amanu wa amilus salihati, haƙiƙa wannan da suka yi imani da Allah kuma suka yi aiki nagari, wa akhbatu, suka ƙasƙan da kansu, suka juyo zuwa ga Allah, suna mai ƙasƙan da kansu a gaban Ubangiji, ila rabbihim, zuwa Ubangijinsu, ula'ika ashabul janna, wa'annan su ne ma'abota 'yan aljanna wanda za shi gidan rahamar Allah. Allah sanya mu cikin su. Hum fiha khalidun, kuma za su dawwama, ma'ana ababen kaddara wa dawwama ne a cikin ta. Allah maja'alna minhum. Masal fariqain.
مثل الفريقين كالأعمى والأصم والبصير والسميع هل يستويان مثلا أفلا تذكرون.
Na'am, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ke cewa masalal fariqaini, kwatancin wa'annan jama'a guda biyu, ɓangarorin nan guda biyu, shine jama'ar kafirai da kuma su musulmai, kal a'ama wal asam, kamar kwatancin makahu ne da wanda yake kurma.
ولقد
Wannan kwatancen kafiri kenan. Shi kafiri wato kwatancensa kamar ka samu makahu, gashi makahu gashi kurma, baya gani kuma baya iya ji. Wal basiru was sami'i, da mai gani kuma da mai ji, gashi yana gani gashi kuma yana ji. Hadha masalul mu'mini, wannan shine kwatance na mu'mini. Hal yastawiyani masala?
Yanzu ga kwance wannan za su yi daidai? La, ai ba za su yi daidai ba. A ce wannan makawo ne kurma, wannan mai ji ne da mai gani, ka ɗauko su ka aje su, ai ba za su zama daidai ba. To haka kwatancen mumini yake da kafiri, ba yadda za su haɗu. Afala tazakkaruna, yanzu ba za ku azantu ba? Na'am.
ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه إني لكم نذير مبين ألا تعبدوا إلا الله إني أخاف عليكم عذاب يوم أليم. فقال الملأ الذين كفروا من قومه ما نريك إلا بشرا مثلنا وما نريك اتبعك إلا الذين هم أراذلنا بادي الرأي وما نرى لكم علينا من فضل بل نظنكم كاذبين.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala a nan wato bayan ya kawo ayoyi wato na janyo hankali zuwa ga komawa ga kaɗaita Ubangiji. Ubangiji yana ba wa shugaba sallallahu alaihi wasallama labari. To al'adar Ubangiji sai kuma Ubangiji zai kawo kuma kissoshi na annabawa a nan wajen domin rarrashi ga shugaba sallallahu alaihi wasallama. Kamar Ubangiji na cewa ga irin abin da ya faru ga annabawa da suka zo kafin kai, irin abin da Allah ya abin da suka yi ga annabawansu sun karyata, kuma ga su ma an hallakar da su wanda suka karyata su. To su ma wa'annan idan ba su bi ba, su ma ga abin da zai same su. To shine Ubangiji ya fara da kissar annabi Nuhu, wanda kuma daman annabi Nuhu shine farkon mursali da Allah ya fara aikowa, wanda dai za a aiko shi cikin wata al'umma, to annabi Nuhu shine na farko. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake cewa walaqad arsalna nuhan ila qaumihi, haƙiƙa mun aiko annabi Nuhu zuwa mutanansa, anni lakum nadhirun mubin, da cewa da abin da ya zo musu, ya zo ya ce musu haƙiƙa ni mai gargaɗi ne, gargaɗi wanda yake bayyanannen gargaɗi gare ku, Allah ta'budu illallah. Kuma mun aiko annabi Nuhu da cewa ya gaya wa mutanensa cewa kada su bauta wa kowa in ba Allah ba. Kaji la ilaha illallah kenan, wanda duk wani annabi da abin da yake zuwa kenan. Duk annabawan Allah wanda Allah ya aiko su sun haɗa kan wannan kalmar ta la ilaha illallah. Yawwa, kar a haɗa Allah da wani, Allah baya son shirka. Ya Allah ta abudu illallah, kar ku bauta wa kowa in ba Allah ba. Inni akhafu alaikum azaba yawmin alim, dan haƙiƙa ni ine muku shayin azabar wani ne wanda yake mai raɗaɗi, ine muku shayin wannan ranar. Faqala al-mala'u alladhina kafaru min qaumihi, sai waɗanda yake al-asharafu kenan, manya-manya waɗanda suka kafirce daga cikin mutanensa, sai suka ce ma naraka illa basharan mislana. To ai wasu ke ga annabi Nuhu, ai mu abin da muke ganin ka mutum irin mu. Kaji wannan, kaga faɗi ne na kafirai suke gaya wa annabin Allah annabi Nuhu cewa mu muna ganin ka ai mutum ne irin mu. Shi yasa duk inda ka ga wato a cikin Alƙur'ani Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya umarci shugaba da ya ce musu ni mutum ne irin ku, to wannan da kafirai ake magana. Qul inna ma ana basharun mislukum, ka gaya musu ni mutum ne irin ku, ai kafirai ake gaya, saboda wai lallaba su ake dan su yi imani, saboda su kafirai wannan shine faɗin su, abin da suke gaya wa shugaba kenan. In sun zo hadarar shugaba sai su dinga dangana masa ai bashirun ne kwa irin su, wane mutum? Shi kwa manzon Allah mutum ne, amma walaysa kalbashari, ba irin kowa ba. Muhammadu basharun walaysa kalbashari, bal huwa kal yaqut bainal hajari. Muhammad Abdullahi gairu mushabbahin bihi basharun.
Aka shau ya faɗa, shi shugaba sallallahu alaihi wasallam wani irin mutum ne wanda amma ba a kamanta shi da kowa. Duk wanda ya nemi ma ya daidaita manzon Allah da wani, saffihi, wannan ka kirawo shi wawa. Ai in ana magana da muminai sai dai ka ji shugaba yana ce musu inni lastu kamislukum. Haka ya tabbata a cikin hadisi sahihi, ni ba irin ku ba ne, ko kuma inni lastu ka hay'atukum, ni siffata ba irin ku bace. Kuma ai in ka duba janabi na shugaba sallallahu alaihi wasallama, bashariyarsa, duk da manzon Allah ya bayyana a basharu, amma bashariyarsa ba irin ta kowa bace. Shi gabaki ɗayan bashariyarsa kamala ce. Duk bashariyar shi isa komai nasa sai a faɗe shi, ba zancen ɓoyewa, saboda duk abin da zaka gani a cikin aikinsa ba za ka ga tawaya ba, sai dai ka ga kamala. Shi yasa kaga hadisin Zaid bin al-Khalid al-Juhani, ina ta mun karanta shi a Muwatta, kaga cewa ya ce zai je ya kwana a ƙofar ɗakin shugaba dan ya ji me ake yi da daddare. Idan akan haƙƙinka ne wani ya ce zai kwana ya ji me kake yi da daddare, kaga sai ka ce ma ta'addanci. Shi ko a haƙƙin shugaba wannan yayi daidai, saboda duk abin da za a ji a gurinsa Allah za a ji, gaskiya za a ji, kamala za a ji, kamala za a gani. Misƙala zarratin babu naqasu a wannan shahsiyar, wannan martabar tasa sallallahu alaihi. Shi yasa bashariyarsa ba irin kowa ba ne. Shi yasa zaka ga hatta abin da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya kaddara, duk wanda ya bayyana a mutum za a bashi wannan mutuntakar. Don ga kula, shi shugaba bashariyarsa ta bambanta da ta kowa. Kaga kowa in ya bacci ya bacci, shi ko shugaba sai yake cewa inna ainayya tanabani wala yanamu qalbi. Ni ina idona ne yake yin bacci, amma zuciyar ba ta yin bacci. Hatta wafatin shugaba ya bambanta da wani da na kowa. Kai mutuwarka, mutuwarmu to ba irin fakuwar manzon Allah ba ce. Shi in ya koma zuwa ga Allah kuma rayayye ne, ya fi kowa rayuwa. Shi yasa ya faɗa cikin hadisin Abu Dawud, kaga yake cewa ma min ahadin yusallimu alayya illa raddallahu alayya ruhi hatta arudda alayhi salam. Babu wanda ya zo shabbaki na ya gaishe ni, kai ko daga ina ma mutum ya gaishe da shugaba, shugaba ya ce sai na amsa masa gaisuwarsa. Yadda ya zo a cikin Ibn Abi Shayba, in a nesa kace assalamu alayka ya rasulullahi, ce bulluktu, za a sanan mu. Kuma yana cewa inna lillahi mala'ikatan sayyahina fil ardi yuballighuni an ummati salama, a hadisin Turmuzi. Akwai wasu mala'iku da Allah ya ajiye su, su kawai duk wanda ya ce assalamu alayka ya rasulullah, za su ji ya rasulullah wane yana gaishe ka, kuma manzon Allah ya amsa. Kaga wanda zai haka, ai kaga rayiye ne. Shi yasa wanda ya auna al-ma'bud sharhin Abu Dawud a ƙarƙashin wannan hadisin da na faɗa na farkon nan, kaga yake cewa wannan hadisin kamar yana nuna mana cewa yana cewa li'anni hayyun, ku gaishe ni, ni rayayye ne, aqdur radda salami, ya ce kamar haka shugaba yake faɗa. To kaga shi bashariyar shugaba ba irin ta kowa ba ne. Shi yasa masu cewa shugaba mutum ne irin kowa, wannan sun ba halin kafirai, koyi suke da kafirai. Kafirai ne suke cewa manzan wanda yake annabin Allah kamar kowa, wannan halin kafirai ne, balantana kuma hatimul anbiya wal mursalina. To kaga abin da suke faɗa kenan. Kuma suke cewa wa mana nani yawa, kuma ba ma ganin ka face muna ganin wayanda suke bin ka, wayanda suke makaskanta daga cikinmu. Ai asafila na kalhakati wal asakifati, kamar irin masaka da dukawa. Mu wanda muke ganin ka koyi makaskanta su suke bin ka. Ka ji haka suke ga annabi Nuhu. Kuma mafi aksari su atba'ur rusuli an fi samun raunana a ciki, talakawa. Shi yasa zaka ga lokacin da Abu Sufyana da aka yi sulhu Hudaybiya, da ya je wajen Hirakalu, kaga da Hirakalu yana tambayar sa akan shugaba sallallahu alaihi wasallama, daga cikin abin da ya tambayi Hirakalu ya ce masu bin shugaba sallallahu alaihi wasallama shin manya-manyan mutane ne amdu afa'un ko kuma raunana ne da talakawa? Sai Abu Sufyan ya ce a magana gaskiya mafiya aksari masu bin sa ba a fa'un nasi. Sai ya ce a ya ce daman haka mabiya annabawa suke, wancan sa ka same su duk ba a fa'u. Kuma haka yake duk inda lamari na gaskiya yake, lamari na Allah yake, lamari na addini yake, sai dai kai ta ganin raunana a wajen, sai kai ta ganin tarin kekuna da 'yan babura kaɗan.
Motocin kaɗan, amma in lamari ba na gaskiya ba ne, wani abu ba lamarin addini ba ne, nan za ka ga manya-manyan mala'u. Haka al'adar Allah take. Saboda haka in kana lamari shikenan kaga duk sai raunanan mutane, kar ka damu. Haka atba'ur rusul suke. Yawa, badiyar ra'ayi ko kuma badi'ar ra'ayi, waɗanda suka bi ka ba su zamba face waɗanda suke makaskantanmu a farkon lamari. Wai ba tare, wasu suna nufin kawai daga zuwa su da yake raunana ne sun bi ka ba tare da sun yi wani tunani ba. Shine ai min gaida tafakkurin, ai waqta hudusa awwal ra'ayin, farkon zuwan lamari ko su suka bi ka. Wa ma nara lakum alaina min fadalin, ai mu ma ba ganin kuna da wani fifiko a kanmu. Bal nazunnukum kazibina, bari ma mu muna zaton ku cewa ku masu yin maƙaryata ne wa masu yin ƙarya ne a cikin da'awar annabta. Haka suka haɗa annabi Nuhu da duk jama'ar suka ƙaryata su. Shi yasa in kana lamarin Allah ko lamarin addini kaga ana ƙaryata ka, to wannan kakka damu. An yi wa annabawan Allah wannan, ya sanya ka maku gode wa Allah, ka dinga jin ƙwarin gwiwa na sha'anin da'awa da sha'anin lamarin addini. Na'am, qala ya qaumi.
قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي وآتاني رحمة من عنده فعميت عليكم أنلزمكموها وأنتم لها كارهون.
Kala ya qaumi, annabi Nuhu ya ce, ya ku mutane na, wato ta inda zaka daɗa fahimtar martabar shugaba alayhi salatu wassalam. Kaga nan sai ya ce, sai annabi Nuhu ya ce, ya mutane na. Shi ko shugaba duk irin abin da Quraishi zasi ba za ka ji Allah ya ce, sai dai ka ji Allah ya ce masa kul kaza, ce ne kaza, kul huwallahu ahad, kul ya ayyuhal kafir, ka ce musu Allah ɗaya ne. Daga sun zo sun magana, to Allah ne zai ce masa ce ne kaza. Ta ga nan sai annabi Nuhu ya ce, qala ya qaumi, ya ce ya ku mutane na, ara'aytum, yanzu ku bani labari, in kuntu ala bayyinatin min rabbi, yanzu in na zamo ina kan wata hujja daga Ubangiji na, wa atani rahmatan, sannan Ubangiji na ya zo min da wata rahama, ya zo min da wani alkhairi, shine annabta, min indihi, daga gurinsa, fa amiyata alaikum, sai ya zama ta makanta gare ku, an lzumkumuha, yanzu za mu wajabta muku, mu lizumta muku karɓarta, wa antum laha karihuna, arhalin ku kuna kinta. Ai kun ga ba za mu iya samun yin haka ba. Shi isa shi inkari ba abin da yake cutar da mutum irin ƙaryatawa. Baka taɓa ji a cikin Alƙur'ani wato an zargi sadiqina ba, sai dai masu ƙaryatawa. Kaga nan sai ya ce fa amiyat alaikum. So da yawa wani abin gaskiya ne, amma Allah ya rufe ma ƙwaƙwalwarka, kai baka fahimci gaskiyar bace, kuma sai ka zo kai ta ƙaryata ta. Shi yasa ba a son takzibi. Tun kana ƙaryata abin da kake zaton ƙarya ne, wataran wani abin zai zo gaskiya ce kuma ka ƙaryata ta, kai kuma baka sani ba. Shi yasa zaka ga bayan Allah duk abin da ya zo musu, in dai ba abu kuru-kuru ya bayyana ya saba wa Allah da manzon Allah ba, sai ga ba sa ƙaryata abu. Balantana a ce ga wani na Allah, ga wani mutanen kirki, sai ga tsakaninsu da duk wani mutumin kirki kyakkyawan zato, saboda kakka ƙaryata shi. Kuma yana daga cikin abin da su masana malamai suke faɗa, duk abin da kai inkarinsa, to yawanci kai an haramta ka haramta kanka wannan abin. Shi yasa mu kiyaye wato takazibi da ƙaryatawa. Na'am. Wa ya qaumi.
ويا قوم لا أسألكم عليه مالا إن أجري إلا على الله وما أنا بطارد الذين آمنوا إنهم ملاقو ربهم إنهم ملاقو ربهم ولكني أريكم قوما تجهلون.
Wa ya qaumi, ya ce ya ku mutane na, la as'alakum alaihi malan, ni fa ba na roƙon ku wata dukiya fa akan wannan isar da aiki da nake yi. Yawwa, ba abin da nake roƙon ku na dukiya. Ina ajariya illa alallahi, ni sakamako na yana gurin Allah. Wa ma ana bi daridil ladzina amanu, ni kuma ba zan kori waɗannan da suka yi imani da Allah ba, kama amartumuni, kamar yadda kuka umarce ni da in kore su. Kaga haka su ma Quraisha kaskace da shugaba, wai ai su ba za su iya zuwa su zauna gurin shugaba ba, wannan almadiran da suke zaune irin su Bila, irin su Ammar da dan Yaris, irin su Suhaibu Rumi, wai sai sun ko an kore su tukunna kamar su su zo su zauna tare da su. Kaga sai Allah ya ce wala tadrir lazi wala tadridil ladina yad'una rabbahum bil gadati wal ashi yuriduna wajhahu. Sai Allah ya ce kada a kore su. Yawwa, to shi ma annabi, kaga annabi Nuhu a nan sai ya ce ni ba zan zamo na zan koru waɗannan da suka yi imani ba. Innahum mulaqu rabbihim, haqiqa su masu haɗuwa ne da ubangijinsu, kuma Ubangiji zai saka musu. Walakin ni arakum qauman tajhaluna, kai wala sai dai cewa ni ina ganin ku ku mutane ne da kuka jahilci ƙarshen lamarinku, rashin sanin ku yayyawa. Na'am.
ويا قوم من ينصرني من الله إن طردتهم أفلا تذكرون.
Na'am.
ولا أقول لكم عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب ولا أقول إني ملك ولا أقول للذين تزدري أعينكم لن يؤتيهم الله خيرا الله أعلم بما في أنفسهم إني إذا لمن الظالمين.
Wa ya qaumi, annabi Nuhu ya ce ya ku mutane na, manyan surni minallahi, to yanzu wa zai tsare ni, zai taimake ni daga azabar Ubangiji, daga lamarin Ubangiji, in tsaratuhum, idan na kore su? Wa zai tsare ni daga lamarin Allah in na ci in na kori su wa'annan da kuke gani raunana ne? Shi isa mala kaga wanda za a gani raunana, almajirai, talakawa, in Allah ya koro masu to kaka kore su. Yadda za ga annabawa Ubangiji yana cewa kada ku kori wa'annan wanda suke almajirai ranar nan, kai ma in kana tare da su to ka riƙe su hannu bibbiyu. Yawwa, su almajirai da za a ganin su wanda za ga raunana, mutum ka ga bai shi da komai, wani sai ɗan allansa, wani sai carbinsa yana ta zikiri, in ya je waje ma ture shi ake yi, in masu manya sun zo ma ko kallonsa a kai da Allah gafara nan zakiru. Kaga wa'annan martabar da suke da ita a gurin Allah to ba karama ba ce. Shi yasa ya muka ganin shehunan wajen za ga su almajiran raunanan za ga su ya riƙe, kuma inda za a gani su raunanan almajiran yaya ba hayyo muna tare da su ba, su wannan mala'u ɗin da yawansu sai dai mu ji labarinsu, amma su raunanan almajiran da'iman damun su Allah suke nufi, shi kenan sai ai ta addini da su. Yawwa, to shi yasa a dinga kula da wanda suke raunana. A cikin wani hadisi ina zaton amuwa ya kawo shi, shugaba har addu'a yake yi yana cewa Allah ka bani san almajirai ubbal masakini. Shugaba yana addu'a akan Allah ya azurta shi da san almajirai. Yana daga cikin imani ka ji kana son raunanan mutane, kana tausaya musu, ballantana marayu daga cikinsu. Yawwa, shine ya ce in daratuhum afala tazakkaruna, yanzu ba za ku azantu ba. Wala aqul lakum indi khaza'inallahi, ni bana cewa da ku, ban ce da ku cewa wai akwai taskar Allah a gurina ba. Wala alamul gaiba, ko ni ban ce muku kuma ni akwai ko sanin abin da yake koya a wajena ba. Wala aqul inni malakun, ni kuma ban ce ni mala'ika ba ne, ni mutum ne dai da kuka gani. Wala aqulu lil ladhi tazdari a'yunukum, kuma ban zamo ina faɗa ga wa'annan da idanuwanku take wulaƙantawa ba. Lan yu'tiyahum Allahu khaira, Wai Allah ba zai zo musu da wani abu na alkhairi ba? Allahu a'lam ma fi anfusihim. Allah fa ya san abin da yake cikin zuciyarsu. Inni ya izan haƙiƙa ni in dai na faɗa haka lamina zalimina, ai sai an zamo cikin azzalimai. Qalu ya Nuhu.
قالوا يا نوح قد جادلتنا فأكثرت جدالنا فاتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين.
Qalu ya Nuhu, suka ce ya annabi ya Nuhu, qad jadaltana, kai kai jayayya da mu, ka faɗa mun faɗa, ka faɗa mun faɗa, ka mayar mana, fa aksarta jidalana, ka yawaita yin jayayya da mu. Ka ji fa annabin Allah suke gaya wa haka. La ilaha illallah. Fatina bima ta iduna, to abin da kake mana alƙawari da shi na azaba ka zo mana da shi. In kunta mina sadiqina, in dai kai mai gaskiya ne a ciki, ka zo mana da abin da kake mana alƙawari da shi. Qala.
قال إنما ياتيكم به الله إن شاء وما أنتم بمعجزين ولا ينفعكم نصحي إن أردت أن أنصح لكم إن كان الله يريد أن يغويكم هو ربكم وإليه ترجعون.
Nam qala innama ya'tikum bihi Allahu in sha'a. Annabi Nuhu ya ce, haƙiƙa dai da kuke nema in zo muku da azaba, to ai haƙiƙa Allah ne yake zuwa da shi, ba ni ba, in sha'a, in Allah ya so, in Allah ya nufi gaggawarsa sai ya zo da shi. Wa ma antum bimu'jizin, ku kuma fa ba za ku iya tserewa Allah ba, shine ba bi fa'itina, ba za ku iya tserewa Allah ba. Wala yanfa'ukum nusihi in aradtu an ansaha lakum in kana Allah yuridu an yughwiyakum. In Ubangiji yana nufin ya batar da ku, in una nufin ne kuma in muku nasiha, to ai nasiha ta ba za ta amfane ku ba. Duk nasihar da zan ba za ta amfane ku ba in Allah bai nufi cewa bai nufi haka ba, in Allah yana nufin ya batar da ku. Huwa rabbukum, Allah shine Ubangijinku, wa ilaihi turja'un, kuma izuwa gare shi ne za ku koma. Na'am.
أم يقولون افتريه قل إن افتريته فعلي إجرامي وأنا بريء مما تجرمون.
Am yaqulu naftara, bari dai su suna cewa wai shugaba sallallahu alaihi wasallama ya kirkira alqur'ani ne. Qul in iftaraituhu, ka gaya musu ya rasulullah, ka ji ba a nan sai Allah ya ce manzo Allah qul, yawa ka gaya musu in kirkirar sanai, idan na kirkire shi fa alayya ijrami, to ai zai zamo wato nauyin wato laifin kirkira ai zai zamo a kaina ne in kirkira ne. Wa ana bari'un mimma tujrimuna, ni kuma na kuɓuta ne, ba ruwana daga abin da kuke aikatawa na laifi, ma'ana na laifinku. Yawwa, ni ba ruwana, na kuɓuta daga laifinku. Nan wasu masan wato wasu malaman tafsiri sun ce bujuruwa nan akai, yawwa aka bujo nan shi nan wajen can ana magana annabi Nuhu, sai kuma aka bujuro aka zo kuma ake magana akan wato ma'amalar shugaba, kuma yadda su mutanen Quraishu kuma suke faɗan magana akan shugaba sallallahu alaihi wasallam. Haka wasu masu tafsirin suka faɗa. Wasu kuma suka ce a'a, shi ma dai wannan ɗin magana ake akan annabi Nuhu. Allahu alam. Na'am.
وأوحي إلى نوح أنه لن يؤمن من قومك إلا من قد آمن فلا تبتئس بما كانوا يفعلون.
Na'am, Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake cewa uhiya ila Nuhin, akai wahayi zuwa ga annabi Nuhu, annahu lan yu'mina min qaumika illa man qad amana fala tabta'is. Allah ya ce da shi To kuma nan gaba babu wanda zai ƙara imani daga cikin mutanenka sai wanda ta tabbata ya yi imani a yanzu. Wayanda suka yi imani yanzu kenan, amma babu wani wanda zai ƙara imani. Kaga Allah ya sanar da shi ragowar mutanensa shi kenan, wannan haka Allah ya kaddara kafirai haka za su tafi. Fala tabta'is, dan haka kada ka damu bima kanu ya fa'aluna, da abin da suke aikatawa. To da annabi Nuhu ya ji cewa wa'annan ba wani imani da za su yi, fada'a alaihim, to a nan ne sai ya addu'a a gare su, ya ce rabbi la tazal alal ardi min al kafirina dayyara. Yake nan Ubangiji kuma me amfanin su? Kawai Ubangiji ka halakar da su, sai musu addu'a. Fa ajaba Allahu du'a'ahu, kuma sai Allah ya amsa addu'arsa. Muje.
واصنع الفلك بأعيننا ووحينا ولا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون.
Na'am.
ويصنع الفلك وكلما مر عليه ملأ من قومه سخروا منه قال إن تسخروا منا فإنا نسخر منكم كما تسخرون فسوف تعلمون من ياتيه عذاب يخزيه ويحل عليه عذاب مقيم.
To Ubangiji tabaraka wa ta'ala sai ya amsa addu'ar annabi Nuhu. To sai Allah ya ce da shi wasna'il fulka fulka. To yanzu abin ka sassaka jirgin ruwa bi ayunina, wato a cikin kulawanmu. Ka ji wani lamari na Allah. Kawai Allah ya ce ya sassaka jirgin ruwa wa wahayina, kuma da nufinmu da umarninmu. Wala tukhadibni fil ladzina zalamu, amma kada ka sake yi mun magana a cikin wa'annan wanda suka kafirce wa Allah na cewa kan in halakar da su. Innahum mugraquna, haƙiƙa su ababin dilmiyalwa ne, za a halakar da su. Wai sana'ul fulka, annabi Nuhu ya haɗi ya dinga kuma wato ƙoƙarin yin jirgin ruwa, yana aikata kamar da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya umarce shi. Wa kullama marra alaihi mala'un min qaumihi sakhiru minhu, ko yaushe ne wasu jama'a daga cikin mutanensa suka shuɗe ga annabi Nuhu alhalin yana cikin aikin jirgin ruwan nan, sakhiru minhu, sai kuma su dinga yi mai izgilanci. A'a, yanzu kuma an zama kafinta, da kuma an zo ana ta wa'azi wa'azi, kaji mutumin nan yanzu kuma ya koma kafinta kuma. Yadda dai ake wa mutanen kirki izgilanci, mutum yana cikin lamarin Allah yana addini, ai shi yasa wallahi mu kiyaye yi izgilanci in kaga mutum yana kan wani lamari na addini, akwai hadari. Ko in dai mutum wani abu yake na gaskiya, to kada ka yi mai izgilanci akan wannan abun, ko ba ɗabi'a ku ɗaya ba, ko ba ƙungiyar ku ɗaya ba, ko ba naka ba ne. In dai lamarin gaskiya yake, yana kan wani lamari na Allah, ko zikiri ko salati ko wani aikin alheri, ba ruwanka da yi mar izgilanci. Kaga irin abin da aka siffanta sai na Umar da shi, aka ce wa kafan ala kitabun layi. Haka sai na Umar yake, duk abin da zai kana ce masa Allah, to sai kuma ya shiru. To haka bayan kana ana raba Allah aka raba shugaba sallallahu alaihi wasallama, to sai kai shiru. Amma izgilanci wannan halin kafirai ne. Kaga su mutanen annabi Nuhu haka suka dinga yi wa annabi Nuhu izgilanci a nan. To yanzu kuma an zama kafinta ko? Qala in taskharu minna fa inna naskharu minkum. Yace idan kun kasance ku ne mana izgilanci, to ai ku yafi cancanta da aiwa izgilanci. Ku za ku ga izgilanci, ku yafi cancanta aiwa izgilanci, ku ne wato za ku ga sakayyar izgilancin naku. Kama taskharuna, kamar yadda kuma kuke mana izgilancin. Fa sawfa ta'lamuna man ya'tihi azabun, da sannu za ku san wanda azaba za ta zo masa, yukhzihi, azabar da za ta wulaƙanta shi, wai hilla alaihi azabun muqim, azaba matabbaciya kuma za ta tabbata gare shi. La ilaha illallah. Allah abin tsoro mala.
Mu je.
حتى إذا جاء أمرنا وفار التنور قل نحمل فيها من كل زوجين اثنين وأهلك إلا من سبق عليه القول ومن آمن وما آمن معه إلا قليل. وقال اركبوا فيها بسم الله مجريها ومرسيها إن ربي لغفور رحيم.
Na'am, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce, hatta iza ja'a amruna wa fara tannuru, har sai yayin da wato yana ta aikin jirgin ruwan nan, har lokacin da lamarinmu ya zo ta halakar da su, wa fara tannuru, wato tandiru, wato ya fara ɓuɓɓukar da ruwa, shine ya ciko da ruwa, shine a tannuru kenan, shine tanderu. Duk da dai a gurin malaminmu da muka yi karatu a gurinsa yana ce mana akwai Malam Adamu na Tagwayen Gida, wani babban malami da aka yi a garin nan, ya ce masa a tannuru ɗin nan, ya ce wata ƙorama ce ita tannuru. Amma lokacin da yake ba su labarin yake cewa ko ya je gurin ne aka shi malaminmu da muke karatu a gurinsa yake gaya mana. Yawwa, to amma Allahu alamu. Yawwa, qul nahmil fiha, sai muka ce da Annabi Nuhu, qul nahmil fiha min kullin zawjayn ithnaini, sai muka ce ka ɗauka daga dukkan mace da namiji daga komai, ma'ana daga kowane dangi ka ɗauki mace da namiji, ai zakarun wa'unsa, ka ɗauki namiji da mace min kulle anwa'i ma, daga dukkanin wani dangi. Kaga shine ya ce annallaha shara nuhin as-sibaa wa tsaira wa gayrahuma, sai Ubangiji ya tattaro masa namun daji da tsuntsaye da waninsu. Faja ala yadribu bi yadayhi fi kulli nau'in, sai ya haɗe yana sanya hannunsa a cikin kowane nau'i na cikin halittu. Fata qau yaduhu yumna ala zakari wal yusra ala usa, in ya sa hannunsa na dama sai ya ɗauko namiji, in ya sa hannunsa ɗaya hannun sai ya ɗauko mace, sai ya sa su cikin jirgin ruwa. Fa ya milhu ma fi safinati, haka ya dinga ta duk wani dangin wasu dabbobi sai ya dinga ɗaukan mace da namiji yana jefa su a cikin jirgin ruwa. Wa ahalaka, sannan da ahalinka su ma ka ɗauke su, ai zaujatahu, matarsa, wa auladahu, da kuma ‘'ya'yansa, illa man sabaqa alaihi alqawlu, sai dai wanda faɗi da cewa ya riga ya gare su da cewa za a halakar da su, sai dai kowayen nan. Shine kaga yi cewa huwa zaujatuhu wa waladuhu Kan'ana, shine matarsa da ɗansa Kan'anu. A cikin 'ya'yan nasa akwai wanda suka tsira. An ce malamai sun ce matan nasa ma akwai wadda ta tsira, akwai wadda aka halakar da ita. Shi yasa can da ya ce wa a halaka, kaga mufassir sai ki ce ai zaujatahu wa auladahu. Yace illa man sabaqa alaihi alqawlu ay minhum bil ihlaqi, sai ya ce huwa zawjatu waladuhu Kan'ana bi khilafi Sam wa Ham wa Yafis. Sabanin ƴaƴansa mutum uku ne, da Samu da Hamu da Yafisu. Shine kake cewa waya ma'anu dula dahri shammu ariji lisamin wa hamin summa man kana Yafisa. An ce duk wanda ka gani yau a nan duniya to ƴaƴan mutum ukun nan ne. Yawwa, Samu, an ce shi Samu shine baban Larabawa, duk Larabawa ta jikin Samu suka fito. Kaga ai Samu, in ka bi nasabar shugaba sallallahu alaihi wasallama zuwa ga Annabi Adam, za ga akwai Samu a ciki. Shi kuma Hamu, an ce duk baƙaƙe, abu Sudani kenan. Yawwa, shine Hamu kenan. Su ko mutanen Turkawa da can wasu can Indiyawa da ina ne, su kuma an ce ya fi su, Allahu alamu kuma. Yawwa, shikenan. Wa qala Wa qalar kabu fiha bismillahi majraha wa marsaha. Annabi Nuhu ya ce wato ku hau cikin wannan jirgi, gudanarta da kuma wato kafuwarta shine tsaiwarta, bismillahi duk da sunan Allah ne, ku hau da sunan Allah. Tsaiwar jirgin da kuma kafuwarta duk da sunan Allah ne. Inna rabbi, haƙiƙa Ubangiji na, lagafurur rahim, mai gafara ne, rahimin kuma mai jin kai ne. Na'am. Wahiya tajri.
وهي تجري بهم في موج كالجبال. ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني اركب معنا، يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين.
Na'am.
قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء. قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم. وحال بينهما الموج فكان من المغرقين.
Wahiya tajri bihim fi mawjin kaljibali. Ita wannan jirgin ruwan tana gudana da su fi maujin a cikin wata igiyar ruwa, kaljibali kai ka ci tsaunuka ne. Ruwa yana toro malam, ga jirgin tana gudana da su fil irtifa'i wal izami, wajen ɗaukakarta da yin samanta. Wa nada Nuhun ibnahu, annabi Nuhu sai ya kirawo ɗansa Kan'ana, shine Kan'ana, wa kana fi ma'adalin, yana can nesa da jirgin ruwan. Ya bunayya, ya kai ɗana, ya ɗana, irkab ma'ana, ka zo ka hau jirgi tare da mu, ka zo ka hau tare da mu, wala takun minal kafirina, kada ka zamo cikin kafirai, kada ka zamo cikin kafirai. Qala sa'awi ila jabalin. Ɗansa annabi Nuhu ya ce a'a, ni zan taro ne zuwa ga wani ƙaton tsauni, shine dutse, ya asumuni min alma'i, tsaunin shi zai tsare ni gaban ruwa. Yana ganin ga wani tsauni ne kamar in ya je ya haushi to ruwan ba zai cin masa ba. Qala la asima al-yawma min amrillah, ya ce ai a yau ba wani wanda zai iya tsarewa daga lamarin Allah. Lamarin Allah tun da ya zo ba mai tsare shi, illa man rahimallahu, sai dai ko wanda Allah ya ji kansa, to wannan Allah ya masa rama, to wannan Allah sai ya tsare shi. Wahala bainahumal mawju, da can yana iya masa magana, to kuma sai igiyar ruwa ta zo ta shiga tsakaninsu, tsakaninsa da ɗan nasa. Fakana minal mughraqin, sai ya zamo yana daga cikin wanda suke mughraqi na ababan dulmiyarwa, aka nutsar da su. Alhamdulillah.
اللهم صل
على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق وعلى آله إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
Alhamdulillah, alhamdulillah. A shafa da Malam Abba yake gabatarwa, Malam Abba Isa, ina da an ce sai ranar Laraba za a yi hatama ko? Eh, ranar Laraba ko? To an bashi sai ranar Laraba saboda kusan bai fi karatu uku ba a yi hataman littafin gabaki ɗaya. Yawwa, to shi san in aka bi bisa ka'ida a gobe ne, to zai zamo tunda an zo ƙarshe, kagon da ya zamo an ƙarasa hataman littafin gaba ɗaya. To insha Allah ranar Laraba muna gayyata kowa da kowa a nan makarantar mu, makarantar Shehu Malam Isa na ƙarfe 2 ne, ƙarfe 2:30 zuwa 4 an tashi da yamma ne. Shi ma kuma nan insha Allah jibi ne ko? Mu kuma nan Allah da jibi na ran Talata kamar yadda muka saba zama mun man Allah dan muka zauna kuma shi kenan sai bayan sallah kuma. Alhamdulillah.
آمين. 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 آمين.